بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام را.
الله أعلم بمراده بذلك.
تلك آيات الكتاب المبين.
Wancanan ka ayoyi ne na Alƙur'ani mai bayyana wa komai na ƙarya da gaskiya.
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Wallahi mu ne muka saukar da wannan Alƙur'ani halin kasancewarsa Balarabe don ku fahimci ma'anoninsa.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن.
Mu ne muke labartawa gare ka ya sallallahu alaihi wasallama mafi kyan kissoshi da abin da muke wahayinsa zuwa gare ka na wannan Alƙur'anin.
وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Ko da yake ka kasance kafin mu baka wannan labari da wannan kisa, ka kasance daga waɗanda baka san su ba.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Lokacin da Annabi Yusuf yake faɗa wa baffansa Yaƙubu, ya ce ya mahaifina, haƙiƙa ni na gani a cikin bacci, na ga taurari guda 11 da rana da wata dukkansu sun sunkuya suna sujada a gare ni.
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا.
Sai mahaifin nasa ya ce to ya kai ɗana, kada ka labarta wannan ruya taka ga 'yan uwanka. In ka labarta musu za su yi kaidi mai ƙarfi a gare ka don su halakar da kai, domin su ma sun san fassarar mafarkin, sun san wato rana da watan nan, watannin nan sun san su ne. Ranan nan wato sun san mahaifinka ne, watan nan sun san mahaifinka ne. To idan kai haka ka gaya musu za su san cewa abin nan wata ɗauka ce tare da kai, za su yi hasada a gare ka su nemi halakar da kai.
إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Wallahi shaiɗan magauci ne mai bayyana ƙiyayya ga mutum.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث.
Yadda muka baka labarin nan yadda ka gani ya sallallahu alaihi wasallama, haka Ubangijinka yake zaɓarka ya sanashe ka daga fassarar mafarkai.
ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق.
Ya cika ni'imarsa a gare ka da annabci irin yadda yawa 'ya'yan Annabi Yaqubu, irin yadda ya cika wannan ni'ima tasa a bisa iyayenka tun kafin nan, Annabi Ibrahimu da Annabi Ishaku.
إن ربك عليم حكيم.
Wallahi Ubangijinka masani ne shi mai hikima ne cikin tsarinsa ga halittunsa.
لقد كان في يوسف وإخوته آية للسائلين.
Wallahi akwai ayoyi a cikin labarin Annabi Yusuf da 'yan uwansa su 11. Akwai izinace izinace ga masu yin tambayo a cikinsu.
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
Lokacin da shashin 'yan uwan nasu suke faɗa wa shashinsu, wallahi Yusuf da ɗan uwansa Bunyaminu sun fi soyuwa zuwa mahaifinmu, kuma wato ga mu muna dunkulalle, muna jama'a dunkulallu. Suka ce lallai mahaifinsu ya kasance wato mai narkewa a cikin zafin soyayya sa bayananniya.
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Sai suka yanke shawarar cewa suka ga wa junansu, abin da za ku yi, ku je ku kashe Yusufu. In kun kashe shi ku jefa shi a cikin, wato ku nisanta shi a cikin ƙasa yadda ba zai ƙara haɗuwa da mahaifin namu ba. In kuka yi haka to sai fuskar mahaifinku ya zama ta kaɗaita a kanku, ya zama ba zai kalli kowa ba sai ku. Abin da yake masa na nuna ƙauna da soyayya kuma sai ya dawo kanku.
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابات الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
To sai wani mai faɗa daga cikinsu ya ce to abin da za ku yi shine wato shine Yahuza. Shawarar da nake baku shine kada ku kashe Yusuf, amma ku je ku jefa shi a cikin wato tududin rijiya. In kun jefa shi a cikin rijiyar nan ku tafi ku bar shi. Ana nan wasu daga cikin matafiya za su zo shan ruwa wajen wani rijiya sai tsince shi. In sun tsince shi za su je wata duniya da shi. Shikenan sun raba ku da shi, sun raba mahaifinsa da shi. Saboda haka in kun kasance kuna son ku raba Yusufu da mahaifinsa to ku isa da wannan, amma kai a magana kashe shi.
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون.
Shikenan suka tsaya kan wannan shawara, suka tafi suka samu mahaifinsu, suka ce ya babanmu, me zai hana ka amintar da mu, ka amince mana kan Yusufu? Hakika mu za mu tsaya da nasiha a kansa, za mu tsaya da maslahohin da za su dace da shi.
أرسله معنا غدا يرتع ويلعب.
Saboda haka muna roƙon ka ba mu shi gobe mu tafi tare da shi, mu tafi da shi daji ya je ya yalwata ya shakata.
وإنا له لحافظون.
Wasu suka ce lallai sun yi alƙawarin za su kiyaye shi, ba abin da zai same shi.
قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون.
Yace to ni fa hakika abin da nake tsoro yana bakanta min ku tafi da shi yanzu. In kun tafi da shi kuma ina jin tsoron a dawo a ce min kura ta cinye shi a lokacin da ku kuna marabkana gabaransa. Tun daga sannan ya gwada musu ƙarfin wato nubuwarsa, ƙarfin annabcinsa, abin da yake shine gaya ƙarshen abin da za a zo a gaya masa, a masa ƙarya da shi. To tun a sannan ya ajiye ya gaya musu tun ba ji ko ina ba.
قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Suka ce ai kuwa idan aka ce kura ta cinye Yusufu a halin mu muna tawaga guda, kai lalle mun kasance gajiyayyu, mun kasance tababu. Saboda haka da ya ji haka sai to gashi nan ku tafi.
الله أكبر. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابات الجب.
Lokacin da suka tafi da shi sai suka haɗa shawararsu akan cewa su jefa shi a cikin wato zuɗuɗin kurar marijiya. Suka yi haka, suka yanke shawara za su yi haka, to sai suka yi, suka tuɓe masa riga, suka zane shi da bulala, suka wulaƙanta shi, suka tasan kashe shi, suka ɗaura shi a cikin igiya, suna zirawa, suna zirawa, suna zirawa, da ya kai tsakiya sai suka sake shi don ya faɗa ciki ya je ya mutu. To sai ya tattara ya zuwa wani kogo da ke cikin wani rijiya, sai ya samu kamar Allah ya sassaƙa masa wannan kogo don ya je ya ɓuya a cikinsa, ya je ya zauna a ciki. Saboda haka sai kira shi Yusufu, sai ce na'am, sai ya ɗauka cewa ko sun canja shawara ne za su fito da shi. To da suka ji cewa yana nan da rai, sai suka sake ɗauko wani ƙaton dutse za su wurga. To shi ne wannan Yahuza ce kar ku jefa dutsen nan, sai ya hana su.
وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
Saboda haka a wannan hali ina ɗan shekara 17, sai muka yi wahayi zuwa gare shi, muka ce masa kwantar da hankalinka, za ka ba su labarin wannan abin da suka aikata maka a yau a wata rana, a halin su ba su san menene ƙarshen makomar wannan abin da suka aikata maka ba.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
Nan da nan sai suka zo mahaifinsu daidai lokacin isha, suka zo suna kukan ƙarya, suka gurfana a gabansa.
قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب.
Suka ce ya babanmu, lalle mu mun tafi muna koyon harbi a cikin daji, muka bar Yusufu dan ya mana gadin kayanmu, muna dawowa sai muka tarar kura ta cinye shi.
وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Amma mun san ba za a gaskata mu ba ko da mun kasance masu gaskiya, domin kana tuhumar mu tunda tun farko dama ka kawo magana cewa kura za ta cinye shi. To gashi mun zo mun ce kura ta cinye shi yanzu.
وجاءوا على قميصه بدم كذب.
Suka zo suka samu wata ramammiya daga waɗannan awaki da suke kiwo, suka yanka ta, sai suka shashafa jinin wannan makirarar wato akuya a jiki daga Yusufu. Sai kawo mahaifin aka ce gashi nan kura ta cinye shi, kuma gashi wannan ma jininsa ne.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا.
Ce wannan jini ne na ƙarya, bar dai rayukanku ne sun ƙawata muku lamari wanda kuke so kuma kuka je kuka aikata shi.
فصبر جميل.
Amma ni lamari na haƙuri ne kyakkyawa.
والله المستعان على ما تصفون.
Allah ne mataimaki na kan abin da kuke sifantawa. Ai ba annabin Allah ba, ko a yanzu ma bature ma yayi ala wadda in ka kawo jini kala 10 zai bambance maka wannan jinin na mutum ne, a mutum ɗin ma wannan group nasa kaza, wannan group kaza, wannan group kaza. Ballantana annabin Allah kuma rasuli na Ubangiji, a je a safa jinin akuya a zo a ce masa wajen jinin ɗansa ne, ya kasa sanin wannan abun.
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه.
Ana nan Annabi Yusuf yana cikin rijiya, ya ta ganin abubuwa na mamakin Ubangiji. Dan a wannan zaman sa na wannan rijiya, Jibril ya ta zuwa gurin sai na ɗebe masa kewa. Yana masa tambayoyi, yana ba shi amsa. Ya ce, ya Jibrilu, ni da aka sa ni a cikin rijiyar nan, shikenan haka zan tabbata, rayuwata a cikin rijiya za ta ƙare? Sai ce masa, a'a, za ka fita. Ce kai misalin ka kamar misalin wani iri ne wanda ake so a shuka shi. Yadda ake shuka iri a cikin ƙasa ya fito ya zama abin alkhairi, to kai ma haka Allah ya shuka ka a cikin rijiya don ka fito ka zama abin mamaki. Saboda haka ba za ka tabbata a rijiya ba, za ka fito. To sai Jibril ya ƙara tambayarsa, wanda suke maka wannan abin, kana son ɗauki mataki a kansu? Ya ce a'a, ƙyale su, 'yan uwana ne, kada ka musu komai. Ita kuma wannan rijiya, wato waɗansu, wato ikon Ubangiji, waɗannan matafiya ba san inda take ba. Iska ce aka turo ta dinga kaɗa su, tana kaɗa, tana kaɗa su, sai da ta kawo su daidai inda rijiyar take. Suka zo suka same ta, sai suka yi amfani da ruwan cikinta. Kuma kafin shigar Annabi Yusuf cikin wannan rijiya, rijiyar nan ba a fi amfani da ita ba, don ruwanta zartsi ne da shi. Amma Annabi Yusuf yana shiga cikinta, sai ta zama ruwan daɗi. Sai ya juya, ya kalban ruwan, Allah ya mai da shi ruwan daɗi.
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه.
Wannan jama'a ta matafiya suka zo suka aiki mai zuwa je ɗebo musu ruwa, shine Maliku ɗan Zu'uru ɗan ƙabilar Bani Huza'ata. Sai ya zira wannan guga nasa a cikin rijiya. Da ya zira wannan rijiya, wannan ruwa nasa, wannan guga nasa, shikenan sai ya tashi ɗago ruwan, sai ya dinga jin nauyi kamar dai ba ruwan ya jawo ba. Eh, to yana jawowa, yana jawowa.
قال يا بشرى هذا غلام.
Yana jin nauyi bai fasa jawowa ba, sai kawai ya jawo, sai ya ga yaro kyakkyawa, hasken sa ya doke fuskarsa. Sai ce, ya albishir ɗina, wannan yaro ne na samo shi.
وأسروه بضاعة.
Suka asirce shi da cewa shi wani bawansa ne ya gudu. Shi kuma ya shiru, ana ce masa bawa, kuma ya san shi ba bawan ne ba, amma dan kada ya yi Musa kuma ya masa wani abu.
والله عليم بما يعملون.
Allah masani ne da abin da suke aikatawa.
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة.
Suka siyar da shi da wasu 'yan kuɗi gogaggu, kuɗi gogaggu kwaimawa, waɗanda zanen su ya koɗe, su ne baksu.
نعم.
Bai wuce dirhami 22 ba, wanda ya kamata a sai da shi da miliyoyi, amma aka sai da shi da 'yan nerori, 'yan ɗaruruwan 500 ko 600, abin miliyoyi.
وكانوا فيه من الزاهدين.
Sai kasance suna masu kyama da gare shi.
وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه.
Wanda ya siye shi daga Misra shine Kidfirul Azizi. Sai ke ga matarsa Zalihau, ina so wannan ki girmama makomarsa, ki kula da shi.
عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا.
Ana wani da amfani mu ko mu riƙe shi da, domin shi hasuri ne. Shi mijin nata, shi Kidfiru, shi wato lafiyayye ne, amma Allah bai sa masa sha'awar kusantar mata ba.
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث.
Allah ya ce haka muka tabbatar da Annabi Yusuf a cikin doron ƙasa, muka taimake shi, muka tsere da shi daga kisa, muka fitar da shi daga rijiya, muka jawo hankalin zuciyar sarkin Misira zuwa gare shi, don mu tabbatar da shi a doron ƙasar Misira, ya kewaya duk inda ya ga dama a cikinta, don kuma mu dinga sanar da shi daga fasarar mafarkai.
والله غالب على أمره.
Allah mai rinjaye ne kan lamarinsa.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Sai dai yawancin mutane ba sa sanin haka.
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما.
Lokacin da ya kai cika ƙarfinsa, to sai muka ba shi hukunci, sannan muka ba shi ilimi, shine shekara 33.
وكذلك نجزي المحسنين.
Amma fa wahayi na haƙiƙa tun yana ɗan shekara 17 aka fara masa. Irin wannan sakamakon muke waɗanda suke mabauta tsoron Ubangiji.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه.
Bayan ya zo gida, ita kuma Zaliha'u sai ta fara ta neme shi a bisa tilashin kansa.
وغلقت الأبواب.
Ta haɗu daga ita sai shi, bayan ta kukkulle ƙofofi, ƙofa bayan ƙofa.
وقالت هيت لك.
Ta ce masa ya zo zuwa gare ta domin ta tanade shi.
قال معاذ الله.
Ya ce ina, Allah kiyaye ni.
إنه ربي أحسن مثواي.
Ya ce wallahi ni shugabana ya kyautata makomata, ya girmama ni, ba zan ha'ince shi a cikin iyalinsa ba.
إنه لا يفلح الظالمون.
Hakika lamarin mazinata ba za su rabauta ba.
ولقد همت به.
Lallai ita Zaliha'u ta so a ce Annabi Yusuf ya kusance ta.
وهم بها.
Shi kuma ya yi nufin ya ije ta da ƙarfi, ya ture ta gabaran biyan wannan buƙata tata.
لولا أن رأى برهان ربه.
Kuma ba dan ya ga wata hujja daga mahaliccinsa ba, Ubangiji ya tare masa wannan mummunan aiki, ya ba shi isma da kariya irin wanda yake bi annabawa, to da ya yi abin da take so, amma sai Allah ya tsare shi.
كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء.
Haka nan muka nuna masa wannan hujja don mu kawo masa da abin da yake mummuna, shine ha'inci da aikin alfasha, shine aikin zina.
إنه من عبادنا المخلصين.
Wallahi Annabi Yusufa ya kasance daga bayan mu tsarkaka.
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب.
Bayan ta yi iyayenta na cewa sai ya biya buƙatar ta, shi kuma ya yi iyayensa na cewa ba zai biya buƙatar ba, sai ya ga cewa babu abin da ya kamata ya yi illa ya girka a guje ya nemi tsere da kansa. Sai ya girka a guje, ita kuma sai ta bi shi. To suna zuwa bakin ƙofa kuma sai ga mijinta, sai suka tadda shi a bakin ƙofa.
قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
Nan da nan sai ta kirkiro wannan magana a irin kaidinsu na mata, ta ce ai ba wani sakamako na wanda ya nufi mummuna da iyalinka face sai a je a tsare shi ko a masa azaba ma wace ya raɗaɗi, shine a masa duka. Amma saboda musibar soyayya da Allah ɗora mata na sansa, ba ta iya kawo cewa a je a kashe shi ba.
قال هي راودتني عن نفسي.
Ya faɗa yana mai kuɓutar da kansa, ita ta neme ni a bisa dolan kaina.
وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين.
A nan sai Allah ya kawo wani mai shaida wa daga cikin wato danginta, an ce yana kan shi faɗa gunya yana shan nono. Sai shaida ya ce a duba a gani, idan rigarsa ta kece daga wato daga min ƙubulin, ta kece daga gaba, to ta yi gaskiya, shi na cikin maƙaryata.
وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين.
Idan ku aka duba ga cewa rigarsa ta kece daga baya, to shikenan ta yi ƙarya, shi yana da cikin masu gaskiya.
فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن.
Lokacin da mijinta ya duba ya ga an keta wannan riga daga gaba, sai ce to wannan fa dama yana cikin kaidinku.
من دبر. قال إنه من كيدكن.
An keta ta daga baya, sai ce to wannan yana cikin kaidinku. Ita ta ja rigar, garin ta riƙe shi sai ta yaga rigar daga jiharta. Wannan yana cikin kaidin ku kun wata.
نعم، إن كيدكن عظيم.
Domin lalle kaidinku mai girma ne.
يوسف أعرض عن هذا.
Ya Yusuf, ka yi haƙuri da Allah, ka yi haƙuri, ka bar wannan magana, kar ka gaya wa kowa.
واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين.
Ke kwa Zaliha'u, ki je ki nemi gafara Allah na wannan zunubi naki da kika so ki yi, haƙiƙa ke kina cikin ma'abota kuskure.
وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه.
Sai wasu mataye daga wannan gari na Misira, labari ya fita, aka dinga yamaɗi da ana cewa ai wato matar ma'ajin Misira tana can tana neman yaron hadimanta a bisa tilashin kansa.
قد شغفها حبا.
Sansa ya lulluɓe zuciyarta.
إنا لنريها في ضلال مبين.
'Yan matan birni suka dinga cewa lalle suna ganin ta a cikin kuskure mabayyani.
فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن.
To fa sanda ta ji irin wannan giba da wannan cece kuce da ake da ita, sai ta ce to bara ta ƙara shirya wani kaidin kuma. Bayan ta yi wancan kaidi na farko na canja magana, to ga kuma kaidin na biyu. Sai ta aika musu gayyata, tana gayyata su, ta tanadar musu wato wani abin da yake na abinci da abin da za a yanka na daga lemo, ana yanka, ana yanka, ana sha. Ta ce duk su zo. Ta kawo kowace daga cikinsu wuƙa, kuma ta ba su wannan lemo. Bayan an ci abinci, ta ce kowa ya sha wannan lemo.
نعم، وقالت اخرج عليهن.
Ta sa ya kwalliya, ga wuƙa a hannunsu kuma suna kallo, ce fito ka gilma ta gabansu.
فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا.
Lokacin da Annabi Yusuf ya fito da wannan jamali nasa mai keta hankali, iketa ta gaban waɗannan mataye, sai ku suka dinga cewa hasha lillahi, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, kai wannan ba mutum ba ne.
إن هذا إلا ملك كريم.
Kuma wannan bai kasance ba sai mala'ika, a cikin mala'ikun ma wannan mala'ika ne mai girma.
قالت
Suka dinga yanyanka hannayensu saboda ƙarfin tsirara wannan kyan da Allah ya bashi, suka dinga yanka hannu, jini yana zuba amma ba sa jin zafin. To wannan ma nau'i ne na makircin, nau'i ne da kaidin mata. Ita da shirya wannan kaidin. Eh, banda wancan da ta na farko na cewa yana neman ta.
قالت فذلكن الذي لمتنني فيه.
To lokacin da ya zama ta ga cewa da su da ita sun zama abu ɗaya, har ma za ta iya cewa gara ma ita da su, su kawai sun gan shi ne a rana ɗaya, ya zama suka samu kansu a wannan halin, suka yanyanke hannaye. Shi ita kuma tana tare da shi tsawon watanni, tana iya jurewa kullum ta gan shi a kowane lokaci, har ta iya jurewa tsawon waɗannan lokatai. So kuma gashi ɗan lahazar da ta ya fito sai gan shi sun kasa jurewa. To saboda haka da su da ita sun zama kan abu guda ɗaya. Eh.
ولقد
Sai ta ce da su, to wannan fa shine wanda kuke zargi na akan cewa wai ta neme shi.
ولقد راودته عن نفسه فاستعصم.
Ta ce kuma gaya muku gaskiya, ta ce lalle ta neme shi a bisa tilas ɗin kansa, shi kuma ya ce bai yadda ba.
ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين.
To ai ta samu ƙarfin gwiwa, saboda haka sai take gaya masu abu waɗannan mataye, wallahi in bai yi abin da nake umarninsa ba, to kuma sai an ɗaure shi, kuma sai ya zama daga cikin wulakantattu. Saboda haka su suka dinga ce masa, to kai ka bi shugabar ka mana.
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه.
Yace ya Ubangiji, wannan kurkukun da suke tsorata ni da shi wallahi ya fi soyuwa cikin zuciyata daga abin da suke kira na zuwa gare shi na saba maka.
وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
Kuma Ubangiji, ƙarfi na ya ƙare, na kawo kuka zuwa gare ka Allah, in baka yi min maganin kaidin nan nasu ba, to zan fa karkata zuwa gare su kuma in zama daga waɗanda ba san ka ba.
فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن.
Nan da nan Ubangiji sai ya amsa masa kuma ya masa maganin wannan kaidi nasu.
إنه هو السميع العليم.
Lalle Ubangiji shi ne mai jin abin da ake faɗa kuma shi ne masani da halin zukatan bayansa. Wato Ubangiji yana son mutum ya nuna ya ɗauki laifinsa. Ka yi abin da yake na cikas, ka yi ba daidai ba, yadda ka yi ba daidai ba, ka nemi gafara sai zan sai gafarta maka. Amma Ubangiji baya son taurin kai, ka yi ba daidai ba kuma ka ce a ka yi masa girman kan, ba za ka ce ka yi ba daidai din ba, to sai a rangama da shi a nan. Amma yana cewa ya ba daidai ba, shikenan sai Allah ya gafarta masa.
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين.
Sannan ya bayyana gare su bayan sun ga dai dalilai kan cewa lallai Annabi Yusufu kubutacce ne, ba shi da laifin da ake zargin sa da shi. Suka ce to a je a kai shi kurkuku dai a dan ɓoye shi har dai wannan magana ta zama ta daina yawo a cikin mutane.
ودخل معه السجن فتيان.
Sai ya zama sanda za a sa shi a kurkukun nan, aka samu wasu samari su biyu suka shiga cikin kurkukun a tare da shi, sai suka gane cewa shi gwani ne cikin fasar ilimin farki.
نعم. قال أحدهما إني أريني أعصر خمرا.
Ɗayansu ya ce shi ya yi mafarkin ya gan shi yana nannage giya ta inabi ina miƙa wa sarkinsa.
وقال الآخر إني أريني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه.
Na biyu kuma ya ce ya yi mafarkin ya ga ina ɗauke da wani faranti a kansa, wannan farantin akwai gurasa a kansa, tsuntsaye suna tsatsaga daga wannan gurasa da ke kan farantin da ke kansa.
نبئنا بتأويله.
Suka ce fasara musu mai fasara wannan mafarkin, amma mafarkin na fa ƙarya suke yi, kawai shatawa suke suka faɗa don su gwada shi su jarraba shi su gani.
إنا نريك من المحسنين.
Suka ce lallai su suna ganin sa daga masu kyautatawa a cikin fasara mafarki.
قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما.
Yace ai in gaya muku, ba za ku zo min da wani fassara mafarki ba, za ku zo min da wani mafarki ba, abin da ya zama kun gan shi a cikin mafarki, face ni kuma sai na gaya muku fassararsa a fili kafin fassararsa zo muku a cikin mafarkin.
ذلكما مما علمني ربي.
Wannan ilimi na fassarar mafarki yana daga abin da Ubangiji na ya sanar da ni.
إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون.
Sai aka jingina waccan magana, suna jiran ya ba su fassara mafarki, to kuma sai gaba ya amfani da wannan dama ya kira su zuwa imani da Allah. Sai ce haƙiƙa ni na bar tafarkin mutane waɗanda ba sa ba da gaskiya da Allah wala ranar lahira. Ni na bi tafarkin nan na Annabi Ibrahim.
واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب.
Ni na bi tafarkin iyayena Annabi Ibrahim da Annabi Ishaqa da Annabi Yaqubu.
ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء.
Ba zai kamace mu mu shirkanta kowa da Ubangiji ba.
ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس.
Wannan yana cikin abin da Allah ya mana fifiko da shi, kuma da yi wa mutane fifiko da shi su ma.
ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Sai dai yawancin mutane ba sa gode wa Ubangiji.
يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟
Duk fa an bar magana fasara mafarki, an dawo kuma kiransa ake zuwa imani. Ya ku abokan zamana a wannan kurkuku, yanzu alloli daban-daban su suka fi cancanta bauta, ko ku Allah maɗancin sarki mai rinjaye guda ɗaya?
ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان.
Abin da kuke bauta na gumakan nan fa ba wani abu ne ba face gumaka ne da sunaye da kuka liƙa musu su, waɗanda da ku da iyayenku, waɗanda Allah bai saukar da hujja kan cewa a bauta musu ba.
إن الحكم إلا لله.
Hukunci tabbatacce bai kasance ba sai ga Allah.
أمر ألا تعبدوا إلا إياه.
Shi kuma Allah ya umarnin kar ku bauta wa kowa sai shi kaɗai.
ذلك الدين القيم.
Kaɗai ta Allah ne shine addini madaidaici.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Sai dai yawancin mutane ba sa fahimtar wannan.
يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا.
An gama kiransu zuwa Allah. An kai su inda ake buƙata a kai su. To sannan sai aka dawo kuma kan magana da ake so suke so su ji. Ya ku abokan zama na wannan kurkuku, ɗayan ku zai fita ya ci gaba da shayar da sarkinsa giya bayan kwana 3 irin yadda ya saba.
وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه.
Shi kuma ɗayan zai fita bayan kwana 3, za a tsire shi, zai zama gawa, tsuntsaye su dinga tsatsaga daga naman kansa.
قضي الأمر الذي فيه تستفتيان.
Suna jin haka suka ce to fa ƙarya muke, gaskiya ba abin da magani. Sai ce to wannan ko kun yi gaskiya ko kun yi ƙarya, abin da na gaya muku ɗin nan dole sai ya tabbata. Nan da kwana 3 za ku fita, kai ka je ka ci gaba da hidimarka, kai kuma ka zama gawa.
وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك.
Saboda haka Annabi Yusufa bai ma kalli wanda zai fita tsire shi ba, dan ya san wannan kawai gawa ce. Sai ya dawo gurin wanda zai fita ya ci gaba da shayar da giya, ce in ka je gaban shugabanka ka tana da ni, ka gaya masa ka ce akwai wani yaro da aka tsare shi a kurkuku dan zalunci, babu abin da ya yi.
فأنساه الشيطان ذكر ربه.
To wannan abin da Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya yi na cewa a tuna wa sarki cewa ina nan fa a je a kurkuku, a tuna wa sarki, to wannan abin shi Allah ya ke shi. To sai Allah ya mantar da mai tuna wa sarkin. Aka bar shi a wannan hali sai da ya shekara 9.
فلبث في السجن بضع سنين.
Aka yi masa Aka yi masa ladabi da wannan abin da ya Ubangiji ya ce yanzu Yusufa gani ga ka, me ka taɓa tambaya ta ban maka ba, amma ka manta da ni ka ci kuma a gaya wani sarki? To tun da sarkin ne barin ga sarkin da zai fidda kai. Sai dai shekara 9 tukunna.
وقال الملك إني أري سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخرى يابسات.
Abinda Ubangiji ya so subhanahu wata'ala Annabi Yusuf ya faɗi irin abin da ya faɗa a wancan lokacin. Ubangiji in baka faɗi, Ubangiji ka fitar da ni. To da ya ce Allah fitar da ni, bai kawo maganar a gaya wa sarki ba, To a ran nan ba zai kwana a kurkukun ba. Eh.
وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخرى يابسات.
To bayan an masa ladabin zama a wannan guri shekara 9, to kuma sai Allah ya kawo ta munasaba, sai ya zama sarkin Misru Rayyanu dan Walidu. Sai mafarki, sai ke cewa haƙiƙa shi ya gani a cikin mafarki ya ga shanu guda bakwai masu ƙiba, wato shanu guda bakwai ƙanjamammu suna cinye masu ƙiba, da kuma waɗansu zangarniyoyi guda bakwai kwarra, da waɗansu guda bakwai kuma busassu.
يا أيها الملأ وافتوني في رؤياي.
Ya ku waɗannan
إن كنتم للرؤيا تعبرون.
Ya ku waɗannan 'yan majalisa tawa, ku fassara mu wannan fassara ta wannan mafarki nawa in kun kasance kun san fassara mafarki.
قالوا أضغاث أحلام.
Ka ce ai wannan kawai surutan mafarki ne.
وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين.
Amma daga baya suka faɗi gaskiya, suka ce amma a gaskiya mu ba mu da ilimin fassara mafarki.
وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله.
To shi kuma wannan abokin zama na Annabi Yusuf a cikin kurkuku, to shi kuma sai a sannan sai aka yi sa aka wannan magana a gabansa. To sai ya tuna, sai ya ce to ni ku bani labari, zan ba ku, ku aike ni, zan je in zo muku da wanda zai muku wannan fassara. Eh.
فأرسلون يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخرى يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون.
Ya ce ya ku wato sarki da 'yan majalisa, ku aike ni in je in ba ku labari, in samo muku wannan bayani daga gurin wanda yake masani ga wannan ilimin. Ya je ya sami Annabi Yusuf, ya ce ya Yusuf, ka ba mu labari akan shanu guda bakwai wanda suke wato masu ƙiba da kuma ƙanjamammu guda bakwai suna cinye su, ga zangarniya guda bakwai kwarra, ga kuma guda bakwai busassu, don in koma zuwa mutanen nan in ba su labarin abin da ka fassara mu wannan mafarki da shi, don su san shi.
نعم، قال تزرعون سبع سنين دأبا.
Ya ce abin da za ku yi shine ku je ku yi noma ta shekara 7 a jere, a jere, a jere.
فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون.
Abin da kuka girbe, to sai ku bar shi a cikin wato kwasfansa, sai dai kaɗan daga abin da za ku ci shine za ku je ku sussuke shi.
ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون.
Sannan kuma za a yi shekaru guda 7 da za su zo muku matsananta, wanda za ku yi fari a cikinsu. To sai ku fito da shi sai kaɗan daga abin da za ku ci.
ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون.
Sannan bayan waɗannan shekaru za kuma a samu shekaru da za a sami wato shekarun da za a dinga taimakon mutane a cikinsu da ni'ima. A cikin mutane za su dinga samun, dabbobi za su samu abinci su ci su ƙoshi, a dinga nannago abin da za a samu na nono a cikinsu.
وقال الملك ائتوني به.
Sarkin Misira ya ce to ku je ku zo min da wanda ya muku wannan fasara.
فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن.
Sanda ɗan aike ya zo Annabi Yusuf, ya ce ajibul malika, ka zo, sarki na kiranka. To sai ya ce a'a, ka koma zuwa shugabanka ka tambaye shi menene halin waɗannan mataye da suka dinga yanka hannunsu da wuƙa, jini yana zuba, ba sa jin zafin a sanda suka kira ni zuwa gare su. Ka koma ka tambaye shi meye halin waɗannan mutanen, shin sun same ni da cewa abin da suke zargi na a kansa, sun same cewa zargin na ya tabbata a kaina ko kuwa?
إن ربي بكيدهن عليم.
Domin shi shugabana masani ne da kaidin mata.
قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه.
Sai ya ce to sarki sa aka tara waɗannan matan gaba ɗaya, ce ku bani labari, me labarin ku sanda kuka nemi Yusufa akan tilashin kansa, kun same shi ya karkata zuwa gare ku?
قلن حاش لله ما علمنا عليه من سوء.
Suka ce wallahi Allah ya kiyashe shi, ba mu taɓa sanin abin da yake mummuna ga Annabi Yusufa ba.
قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه.
A nan ne matar sarki, matar shi Ƙidiferu, ta ce yanzu gaskiya ta kanta. A gaskiya ita ta nemi Annabi Yusuf a bisa tilashin kansa.
وإنه لمن الصادقين.
Ta ce wallahi shi ina daga cikin magaskata kan abin da ya faɗa cewa tilasta masa aka yi kuma bai yi wannan aiki ba.
ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين.
Annabi Yusuf ya ce to wannan abin da na yi na cewa a koma a je a samo labarin abin da ya faru tsakanina da waɗannan mataye, na yi ne don shugabana ya tabbatar da cewa ban ha'ince shi a halin fako idansa ba, kuma lalle Allah baya shi ne kai da masu ha'inci.
وما أبرئ نفسي.
Kuma ni wannan abin da na yi ban kasance ina kuɓutar da kaina daga kuskure ba.
إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي.
Domin ita ɗabi'ar rai lalle mai yawan umarni ce ga abin da yake mummuna, sai kaɗan daga wanda Ubangiji na ya tsare su da kariyarsa, kamar annabawa irinsu Annabi su waɗanda irinsa irinsa.
إن ربي غفور رحيم.
Wallahi Ubangiji na mai gafara ne mai rahama ga bayinsa.
وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي.
To a nan fa sai ɗan aike kuma komawa, ya ce ajibil malika, ka tashi ka amsa kiran sarki. Annabi Yusuf ya tashi ya yi ban kwana da abokan zamansa a wannan kurkuku, ya yi musu addu'a ta alkhairi, ya je ya wanka, ya sanya kaya kyawawa, ya tafi shiga zuwa sarki. Yana shiga lokacin da sarki
نعم، فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين.
Lokacin da sarki ya zance da shi ya shiga gurinsa, sai ce hakika kai yau a gurinmu mai girman daraja ne, sannan amintacce ne, kuma sannan sa ta suka bi nafsi, zan riƙe ka zama ni kaɗai za ka yi hidima, ka fi ƙarfin wani a cikin wani makwanci naka masa wata hidima, daga ni sai kai. Abin da sarkin Masar yau Annabi Yusuf kenan.
قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
Ya ce da shi ka je ka sa a yi ta noma, za a yi aka yi noman nan tsawon shekaru shekara 7 za a samu amfani mai yawa. Aka samu amfani nan kuma za a ajiye shi, abin da za a ci kawai shi za a sissike, wanda kuma za a ci ba a bar shi a cikin kwasfansa. Za a dinga zuwa daga ƙasa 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 ana cewa ka zo ka yi alfarma, ana neman alfarma a gurinka a samu abinci. Sai ce to waye zai taimake ni akan tsara sai da abincin? Sai ce ka sa ni, da Annabi Yusuf, ka sanya ni akan taskokin arzikin ƙasa na Misira, ni gwanin hisabi ne, sannan kuma ni amintacce ne.
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء.
Ubangiji shi haka muka tabbatar da Annabi Yusuf a ƙasar Misira, ya dinga tashi ya sauka a cikin ta duk inda ya ga dama a cikin amincinsa.
نصيب برحمتنا من نشاء.
Muna samu wannan muka ga dama daga bayan mu da rahaman nan ta mun ji Ubangiji.
ولا نضيع أجر المحسنين.
Ba ma wulaƙanta ladan masu kyakkyawan aiki. An ce wato shi sarkin Misira ya girmama Annabi Yusufa, ya kuma cire shi ma'ajin Misira daga wannan mukami nasa, sai ya kawo wato Annabi Yusuf ya bashi mukamin shi ma'ajin, ya zama shi ne. Bayan nan kuma matar ma'ajin ya zama ta shi ma'ajin ya mutu, sai sarkin ya aura masa Annabi Yusuf matar ita Zaliha din wadda aka yi wannan famun a kanta. Ya same ta wato ya ta haifa masa 'ya'ya guda biyu. Ya tsaye da adalci a ƙasar Misira, duka wuyaki suka dinga biyayya zuwa gare shi.
نعم، ولا نضيع أجر المحسنين.
Ba ma tozarta ladan masu kyakkyawan aiki.
ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون.
Wallahi ladan lahira shi ya fi alkhairi ga waɗanda suka ba da gaskiya da Allah suke tsoron Ubangiji.
وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون.
Ana nan ana nan sai shekarun fari suka shigo. Sai wato 'yan Annabi Yusuf suka zo daga Kan'ana ko kuma daga Sham. Suna zuwa ba Binyamin a tare da su, sun zo don neman abinci. Ina zuwa suna haɗuwa sai musu magana da harshen su. Yace me ya kawo ku? Suka ce mun zo neman abinci. Suka zo da kuɗi suka shiga, yana gane su sai ya fara hira da su irin ta yan uwa da yan uwa da kalmar harshen nan na Abraniyanci. Me ya kawo ku gari na? Suka ce mun zo neman abinci ne. Sai ce ina ganin dai ku jasusai ne, wato yan leƙen asiri ne. Suka ce Allah ya kiyashe mu. To daga ina kuke? Suka ce ai mun zo daga garin Kan'anu ne, Kuma mahaifinmu Annabi Yaqubu annabin Allah ne. Ina da wasu 'ya'yan banda ku? Suka ce ai mun kasance mu 12 ne, sai ɗaya daga cikin mu ya tafi je ya bata a cikin daji. Wai Annabi Yusuf ne kenan. Eh, ya bata a daji. To kuma sai ya riƙe ɗan uwansa ana ce masa Bunyaminu, yana samun sanata daga gare shi. Sai shi to a kai su masauki, kuma a girmama su, a mutunta su, aka yi musu karamcin da ya kamata.
ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم.
Lokacin da wato yasa aka cika musu kayansu, sai ya ce to ai a cikin abin da kuke gaya mun kun ce kuna da ɗan uwa mai suna Bunyaminu, to ku zo mun da shi, za ku dawo ku dawo mun da shi. Eh.
أوفوا الكيل وأنا خير المنزلين.
Da kansu abin da ake cewa baki mai yanka, ake cewa baki mai yanka wuya. Suka ce suna da ɗan uwa, ina da ɗan uwa Bunyaminu, akwai ina cikin yan uwan nasu. Ce tunda kun ce akwai shi, in za ku dawo ku zo mun da shi dan tabbatar da gaskiyar abin da kuke gaya mun. Kuma ba kwa ganin ni ina cika mudu, kuma ni ne fiye masu iya yin sauka.
فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون.
Wannan ɗan uwa naku da kuka ce kuna da shi Bunyaminu, in har za ku dawo, idan ba ku zo mun da shi ba, to ba ku da awo, kar ma ku kusanto inda nake.
قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون.
Suka ce in Allah ya yarda sun yi alƙawari za su yi ƙoƙari su nemi gamsar da mahaifinsu akan cewa ya ba su yi shi da shi, kuma sun masa alƙawarin za su aikata haka.
وقال لفتيته اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون.
Annabi Yusuf ya ce da masu hidimarsa, kowanne idan kun zuba masa kayan nasa, to ku zuba kuɗinsa, kuɗin siyan abincin, ku sa shi a cikin abincin ya koma da su gida. Don walaƙila sun koma za su gane cewa ga kuɗinsu an dawo musu da shi. Walaƙila sun gane za su sake dawowa ko don su dawo da kuɗin mu, don ba za su ci abin da sun san ba haƙƙinsu ba ne. Kuɗin da aka ba su abincin, an ba su abinci, kuma kuɗin an koma musu da shi. To tarko yake saka musu, ko ba su dawo ba sa dawo don su dawo da wannan kuɗin, don ba za su ci kuɗin da sun san ba nasu ba ne. Eh.
فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون.
Lokacin da suka koma zuwa mahaifinsu suka ce ya babanmu, an hana mu awo, saboda haka sai ka ba mu ɗan uwanmu Bunyamin mu tafi da shi. Idan mun je mun yi maka alƙawarin za mu kiyaye shi, hakika mu za mu kula da alfarmarsa da kuma amanarsa.
قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل.
Sai ya ce da su ni ba zan amince muku akan Bunyaminu ba sai da irin amincin da ne muku akan ɗan uwansa Yusufu tun kafin wannan rana.
فالله خير حفظا.
Allah ne fiye masu karewa.
وهو أرحم الراحمين.
Allah kuma shi ne fiye masu jin kai mai rahama ga dukkanin wanda suke mabota jin kai.
ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي.
To sai i ba su shi suka tafi da shi. Sanda suka koma, to sai suka sami wato suka buɗe kayayyakin nasu, suka sami ga kayansu kuma ga kuɗinsu. Suka ce ya babanmu, me kuma muke nema na karamcin wannan sarkin? Ga
هذه نعم، هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير.
Ga kuɗinmu an dawo da su zuwa gare mu. Sannan kuma wato idan mun je za mu samu ƙarin abinci, sannan za mu ƙara kayan abinci da kayan ɗan uwanmu Bunyaminu idan ka ba mu shi. Da kuma kayan raƙumi guda shine kayan Bunyaminu ɗin.
ذلك كيل يسير.
Suka ce yin wannan karamcin abu ne sassauƙa gurin wannan sarkin mafi adalci da kuma taimako.
قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم.
Annabi Yusuf ya ce, Annabi Yaƙubu ya ce ba zan ba ku shi ba sai kun bani alƙawari daga Allah cewa za ku dawo min gaba ɗaya da ku da Bunyaminu, sai dai idan mutuwa ta haɗa da ku baki ɗaya ta kashe ku.
فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل.
Lokacin da suka ba shi alƙawarinsu cewa za su dawo masa da Bunyaminu lafiya kalau, sai ce to Allah shine wakili, shine mai shaida bisa abin da muka faɗa tsakanin mu da ku.
Sai ce gashi nan ku tafi tare da shi.
الله أكبر. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة.
Sai ya ce to ya ku 'ya'yana, in kun tashi shiga cikin Misira kada ku shiga ta ƙofa ɗaya, ku shiga ta ƙofofi daban-daban, saboda hau na mutane dukkaninsu Allah ya ba su kyau wanda yake ya saba al'ada. In suka shiga su adadin nasu su 10 nan ko 11 suka shiga ɗu, za a dinga kai waɗannan 'ya'yan waye waɗannan, su waɗannan halitta ce wannan. To wannan hau ɗin ita yake jiye musu. Saboda haka ce su rarraba su ƙofa daban-daban daban sai su haɗu a guri ɗaya.
وما أغني عنكم من الله من شيء.
Amma saboda tauhidi na masana Ubangiji ya ce amma wannan abin da na yi ba ina nufin kawo muku da wani abu na daga abin da Allah ya kaddara muku ba ne.
إن الحكم إلا لله.
Hukunci tabbatacce bai kasance ba sai ga Allah.
عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون.
Gare shi na dogara, duk masu dogaro su dogara ga Allah.
ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضيها.
Lokacin da suka shiga ta yadda mahaifinsu ya ce da su su shiga ɗin ta ƙofa daban-daban, to wannan bai kasance yana wadatar da su wani abu daga ƙaddarar Ubangiji ba, sai dai kawai dai wata buƙata ce a cikin zuciyar Annabi Yaqubu wadda ya biya ta na ya kawo musu da abin da yake na hau da baki na mutane.
وإنه لذو علم لما علمناه.
Wallahi shi Annabi Yaqubu yana daga cikin ma'abota ilimi na daga abin da muka sanar da shi.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Sai dai yawancin mutane ba sa sanin ilhamar Ubangiji ga mazuwansa.
ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون.
Lokacin da suka shiga ga Annabi Yusufa, sai ya kira dan uwansa Bunyamin ya tattara da shi zuwa gare shi, ya ce masa ni ne dan uwanka Yusuf, kuma kar kai bakin ciki akan abin da waɗannan ƴan uwa namu suke aikatawa na daga hasada a gare mu.
فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون.
Ya kira dan uwansa Binyaminu ya gana da shi, in masa bayanin komai, ni ne dan uwanka shaƙiƙinka Binyaminu, kuma zan yi ƙoƙari, zan yi hikima da dabara ta yadda zan yi dabara in riƙe ka ka zauna a wurina, dan saboda kada a zo idan ana ƙoƙarin tsara abin da za a tsara kuma ta kansa a ce balle ya tashi. Saboda haka yi masa bayanin komai ya gamsar da shi. To saboda haka sai lokacin da ya zama duk ya haɗa musu kayayyakin su na abincin, aka shirya kowa aka shirya masa nasa, to sai ya ce a saka wannan mudu da ake awon da shi a cikin kayan Binyamin da ɗan uwansa. Sannan sai bayan an sanya kayan, duk kowa ya ɗauki kayansa, to sai wani mai shela sai ya shela da cewa ya ku jama'a waɗannan matafiya, ku dawo, hakika ku barayi ne.
قالوا أقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟
Suka dawo suka fuskanto su a tsorace, suka ce me kuka rasa za ku kira mu da barayi?
قالوا نفقد صواع الملك.
Suka ce mun rasa mudun sarki da ake awo da shi, na zinare ne mai tsada.
ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم.
Wanda ya zo da shi kuma akwai kayan raƙumi tare da shi, kuma ni mai lamuncewa ne a gare shi.
قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين.
Suka ce wallahi kun san ba mu zo wannan ƙasa don mu ɓanna a cikinta ba, sannan ba ma ɓanna a bayan ƙasa, sannan ba mu kasance ɓarayi ba da ɗai.
قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين.
Suka ce to kun ce ku ba ɓarayi ba ne, to me ya sakamakon ɓarawo in an samu kayan sata a hannunsa a cikin ku? Ku faɗa da kanku mu ji.
قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه.
Da kansu suka ce to sakamakon wanda aka samu wannan kaya a wurinsa, kayan sata, to shi mutumin shi ne sakamakonsa. Wanda aka samu kayan sata a cikinsa ‘yan wannan namu, to a riƙe, mun yadda a riƙe shi. Wato aka yi musu ƙofar rago kuma suka faɗa. Idan da hukunci za a yi da abin da yake shine shari'a a wannan lokacin, ba za a riƙe mutum dan an gan shi da kayan sata ba. Abin da za a yi kawai shine za a ce ya biya ninkin wannan abin. Idan kuɗin nan, idan kayan nan na miliyan 1 ne, to ya biya miliyan 2. Abin da ya masa kenan, ko kuma a masa duka a sake shi. To shine abin da ake a cikin shari'a wannan lokacin. Amma sai ya ce da su to ku faɗa da kanku, wanda aka samu kayan sata a gurinsa me hukuncinsa? Suka ce mun yadda wanda aka samu kayan sata a gurinsa a riƙe shi. Wato kenan a riƙe Bunyaminu.
كذلك نجزي الظالمين.
Irin wannan sakamakon muke saka wa zalimai.
فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه.
Annabi Yusuf yana daga gefe yana kallo ana bincike. A buɗe wannan buhu ba a ga mudu ba, a buɗe wannan, a buɗe wannan, a buɗe wannan. Can sai ga a ƙarshe sai ga mudu a cikin kayan Bunyaminu. An ga Bunyaminu ya rabu kenan.
كذلك كدنا ليوسف.
Allah ya ce haka muka tsarawa Annabi Yusuf kaidin yadda zai yi ya riƙe dan uwansa. Ubangiji subhanahu wataala ya rufe ƙofar wani nikashi. Wata ce yayi akan wannan a ce a yaya annabi zai dabara ya tsara fulan, ya san abin da ba haka yake ba, kuma kawai ya dabara, ya dabara dan ya biya wata buƙatarsa. Allah ya ce to in kai wannan tuhumar to da ni kake. Wannan kaidin da Annabi Yusuf ya yi, Allah ya ce ni nace da shi ya haka. Ya yi ne bisa umarnin Ubangiji.
ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله.
Ba zai yiwu Annabi Yusuf ya riƙe dan uwansa Bunyaminu a cikin addinin ko shari'a wannan sarki ba sai idan Allah ya so. Saboda haka aka sa Annabi Yusuf ya tsara wannan tsarin da Allah ya bashi dan ya riƙe dan uwan nasa.
نرفع درجات من نشاء.
Muna ɗaukaka darajojin wanda muka ga dama da ilimi da waninsa.
وفوق كل ذي علم عليم.
Kuma kowane masani akwai wani masanin sama da shi har sai ya tike ga Ubangiji.
قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل.
Suka ce to in ma ya sata, ai dan uwansa ma tun kafin wannan rana ya taɓa yin sata. Wai shine Annabi Yusuf ɗin. Sun ce akwai wani wai gunki wanda kakansa na wajen uwa yake bauta masa na zinariya. To sai Annabi Yusuf wai sai ya ɗauke wannan gunki ya je kakkare shi don kada ya bauta masa.
فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم.
Ita ma wannan Annabi Yusuf sai asiri ta ya ɓoye wannan a cikin ransa, bai bayyana musu haka ɗin ba.
قال أنتم شر مكانا.
Amma a ransa ya ce ai ku ne mafi sharrin matsayi.
والله أعلم بما تصفون.
Allah ne masani da abin da kuke sifantawa.
قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه.
Sai suka ce ya wannan shugaba, muna roƙonka, wannan yaro da ka riƙe shi ina da mahaifi wanda ke mai girman shekaru, kuma ya riƙe shi ne yana samun sanata da shi a sakamakon ɗan uwansa da ya ɓata. Saboda haka muna roƙon ka ɗauki wani a cikinmu ya zama a gurbin wannan Bunyaminu, amma shi ka ba mu shi, ka riƙe wani a cikinmu a madadinsa.
إنا نريك من المحسنين.
Hakika muna ganin ka daga cikin masu kyautatawa.
قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده.
Annabi Yusuf ya ce ina, Allah ya kiyashe mu mu kama wato wannan mu samu kayan satan mu a gurinsa ba, ba za mu yi haka ba.
إنا إذا لظالمون.
In mun yi haka a wannan hali mun zama azalimai kenan.
فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا.
Sanda suka ɗebe ƙaunar cewa ba zai ba su Bunyaminu ba, sai suka koma gefe suna shawara suna kuskus tsakaninsu.
قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله.
Babban su a cikin ra'ayi shine Yahuza, sai ce kun san dai kun yi wa mahaifinku alkawari tsakaninku da shi cewa za ku dawo masa da wannan ɗa, za ku mai da shi zuwa gare shi. Tsakaninku da Allah da shi kun yi wannan alkawari.
ومن قبل ما فرطتم في يوسف.
Kuma ku tuna abin da kuka aikata ga Annabi Yusuf kafin wannan ranar. Bai kamata abin da kuka yi akan Annabi Yusuf sannan ku sake maimaita shi akan ɗan wasu Bunyaminu ba.
فلنبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين.
To shi yayansu Yahuda sai ya ce to idan ku kun ga za ku iya komawa ku koma Kan'anu, to ni ba zan bar ƙasar Misar ba, ina nan har sai ran da Allah ya min izini da komawa, ko kuma Ubangiji ya hukunci da samun ɗan uwana in koma tare da shi, ko dai in koma da ɗan uwana mu kai shi gurin mahaifinmu, ko kuma a nan sai dai mutuwa ta same ni a nan garin.
ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق.
Allah ne fiye masu iya hukunci. Sannan ku kuma ku koma zuwa mahaifinku, ku je ku gaya musu ku ce ya babanmu, haƙiƙa ɗanka ya yi sata.
وما شهدنا إلا بما علمنا.
Mu kuma ba mu shaida ba sai da abin da muka tabbatar muka sani muka gani da idanunanmu.
وما كنا للغيب حافظين.
Amma inda akwai wani abin da ya gudana a ɓoye mu ba mu san shi ba, ba ma kiyaye abin da yake na gaibu.
واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها.
Sannan ka tambayi mutanen alƙaryar da muka je cikin su, garin Misira kenan, inda wannan abin ya faru. Sannan ka tambayi mutanen ayarin da muka dawo tare da su, labarin nan fa kowa ya san shi.
وإنا لصادقون.
Ka ce wallahi mu masu gaskiya ne kan abin da muka faɗa maka.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا.
Annabi Yaqubu ce ko mun shiru, ko dai kawai ranku ya ƙawata muku wani lamari, kun je kun aikata shi.
فصبر جميل.
Abin da kuka yi ne akan Yusufa kuka sake kwatanta shi akan ɗan uwansa Bunyaminu, amma ni lamari na kullum haƙuri ne kyakkyawa.
عسى الله أن يأتيني بهم جميعا.
Ina ƙaunar Allah zai dawo min da ‘ya'yana baki ɗaya, da Annabi Yusufa da ɗan uwansa Bunyaminu, na san suna nan lafiya ƙalau, kuma sai Allah ya dawo min da su.
إنه هو العليم الحكيم.
Wallahi Allah shi ne masani mai hikima cikin aikinsa.
وتولى عنهم وقال يا أسفى على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم.
Annabi Yaqubu ya juya musu baya, ya kawo da fuska su gabaransu, sai ya barke da kuka, idanunsa ya zama baƙin ƙwarin, idansa ya zama fari fat saboda kuka, yana mai haɗe kukan baƙin ciki na rabuwa da waɗannan 'ya'ya nasa guda biyu.
قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين.
Suka ce wallahi ya baba, ba za ka kushe ba kana tunanin Yusufa har da sai ka kusa halaka akan tunaninsa, ko kuma ma ka halaka ɗin gaba ɗaya.
قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله.
Yace ni ba da ku nake ba, ba ruwana da ku, ni ina kai ƙarar baƙin ciki na wanda yake a bayyane da baƙin cikin da yake a kome a cikin zuciyata zuwa Allah nake kai ƙarar wannan damuwa tawa.
وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Kuma ni ina sanin abin da ku ba ku sani ba daga Allah, na san cewa Yusuf yana nan da ransa.
يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله.
Ya ‘ya'yana, ku tafi ku je ku nemo labarin Annabi Yusuf da ɗan uwansa, kada ku ɗebe haso daga rahaman nan ta Ubangiji.
إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون.
Lallai babu wanda yake ɗebe haso daga rahamar Allah sai mutane kafirai.
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا.
Lokacin da suka shiga zuwa gare shi suka ce ya wannan shugaba mai girma, yunwa ta shafi mutanenmu, gashi mun zo maka da 'yan kuɗaɗe koɗaɗɗu wanda ba masu kyau ba, mun zo muna neman alfarmar ka ba mu mudu kuma ka cika mudu a gare mu, sannan ka yi sadaka gare mu irin yadda ka saba.
يجزي المتصدقين.
Wallahi Allah yana saka wa masu yin sadaka da lada kyakkyawa.
قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون.
A wannan hali sai ya tausaya musu, sai kuma wato rahama ta zo tsakanin yan uwa da yan uwa, sai ya janye wannan hijabin da ya sa hijabi na ƙarfin annabta, ya fi ƙarfin hasken, ya rufe sun kasa gane waye shi. To sai ya janye wannan hijabin, sai sa gane shi ne, shi ma ya gane su ne. To sai yake cewa da su ya ku yan uwana, kun tuna da abin da kuka aikata akan Yusufu na daga duka da siyar da shi da dan uwansa Bunyaminu kafin wannan rana, lokacin da ku ba ku san ƙarshen abin da lamarin ku zai kasance a cikinsa ba?
قالوا أئنك لأنت يوسف؟
Ka ce ah, ai kai ne Yusuf, gashi mun gane kai ne dai Yusuf din.
قال أنا يوسف وهذا أخي.
Ce gaskiya ne, ni ne Yusufu, shi kuma wannan Bunyaminu dan uwana ne.
قد من الله علينا.
Yau gashi Allah ya baiwa gare mu, ya haɗa mu, gani ga Yusuf, ga ku, ga kuma Bunyaminu.
إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Wallahi tsarin Ubangiji da hukuncinsa shine dukkanin wanda ya tsoraci Allah sannan ya juriya akan jarabe-jarabe da Allah yake jarraba shi da su, to wallahi Allah baya wulaƙanta ladan masu kyakkyawan aiki. Wannan shine hatimin wannan sura baki ɗaya. Da shi Allah ya rufe wannan sura. Yana cikin muhimmin abin da wato darasin da Allah yake koya mana, tsoron Allah da kuma juriya akan jarrabawar Ubangiji. Duk wanda ya wannan ba zai tashi a banza ba, Allah kuma zai dube shi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo wannan kisa wato a malmalanta tun daga farkonta har ƙarshenta a cikin Alƙur'ani.
Kuma a cikin sura guda ɗaya. Kuma abin sha'awar shine za a ga sura ce wadda ta fara da mafarki, amma kuma a ƙarshe duk abin da ke cikin mafarkin nan kuma ya tabbata a zahiri. Ina cikin wani izinar da muka samu a ciki. Kuma daga abin da muka fahimta, abin da ake koyarwa cikin wannan sura, akwai cewa idan mutum ya mafarki, to kada ya bayyana shi sai ga masoyansa. Saboda mafarki, shugaba alaihi salatu wasalam yana cewa ar-ru'ya li awwali abirin. Mafarki fassararsa na tabbata ga farkon wanda ya maka fassara. In kai mafarki, ko da ka gan shi ba mai kyau ba, in ka nemi masoyinka ka fassara, ka gaya masa, to da abin da ya fassara maka da haka zai tabbata. Inda mutum zai mafarkin wato ya gan shi yana shan ruwan Alkausara, ya je ya gaya wa maƙiyansa, ya masa muguwar fassara, to abin da ya faɗa shi zai tabbata. To saboda haka in kai mafarki, nemi masoyinka. To daga abin da wato Allah yake nuna mana cewa sun yi wa Annabi Yusuf mummunan tanadi. Sun so a ce ya rayu yana bawa, abin wulakantarwa. Allah sai kuma ya kaddara masa ya rayu akan yana wato sarki, shugaba abin girmamawa. Sun so a ce Annabi Yusuf ya zama ya rayu wato a nesa da mahaifinsa, su raba shi da shi, amma kuma Allah sai ya tabbatar da cewa bai kaddara ya raba shi da shi din ba, ya sake haɗa su da shi. Sun so su shafe tunaninsa da ƙaunarsa a cikin zuciyar mahaifinsu, amma kuma Allah sai ya tabbatar da wannan ƙaunar. To dai yana cikin abubuwan da Allah yake gwada mana. Kuma cewa kullum abin da masana suke cewa, wato hanya ta waliyai da annabawa, duk wanda Allah ya zaɓa daga cikin anbiya'u da auliya'u, to idan irin tarbiyyar da yake musu, sai ya dinga kewaye su da abubuwa na jarrabe-jarrabe da musibu iri-iri. To amma kuma su kuma sai ya sa musu haƙuri da juriya, wanda a ƙarshe sai a ga nasara ta tabbata a gare su. To yana cikin abin da muka samu a cikin wannan sura mai albarka. Sannan kuma wato uwa uba shine cewa ƙaddarar Ubangiji, idan Allah ya tsara ƙaddararsa, to ba a zuwa a tare ta. Duk ƙarfinka, idan ƙaddara ta taho, wallahi in ba kauce ba sai ta tafi yaji da kai. Ba a kokawa da ƙaddara. Ba wahalalle irin wanda zai dinga kokawa da ƙaddarar Ubangiji, dan ba zai iya ba. Duk irin waɗannan abubuwa an zauna an tsara su, an yi fulan, a yi kaza, a tare kaza, a tare kaza, a tare kaza, amma ƙaddara ko ba haka ta rubuta ba. Saboda haka da ta zo, wannan abubuwan sun tare ta, ta yi tafiya yaji da su, ta tafi da su. Abinda Allah ya shirya na ƙaddara sa wanda ya sai tare shi. Allah kai mana afuwa.
Amin.
Allah.
قالوا تالله لقد آثرك الله علينا.
Ce wallahi yau mun ga Allah ya fifita ka a kanmu.
وإن كنا لخاطئين.
Kuma wallahi yau mun tabbatar da cewa mu ne masu kuskure.
قال لا تثريب عليكم اليوم.
Yace yau ba zargi a gurinku.
يغفر الله لكم.
Allah ya gafarta muku.
وهو أرحم الراحمين.
Kuma Allah shi ne mafi jin kan masu jin kai. Kuma daga abin da muka fahimta cewa ƙofar tuba Allah baya rufe ta. Duk da aka yi masa abin da aka yi masa nan, ƙarshe sai ce la tathriba alaikum al-yawm.
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين.
Suka tambaye shi, ya tambaye su ya labarin mahaifinmu? Suka ce ai yana can ya makance saboda kuka a cikin tunaninka. Ce to ga wannan riga tawa, ku tafi da ita, ku je ku jefa masa. In kuka jefa masa a cikin fuskarsa, ganinsa zai dawo. Ya zama wannan riga tana cikin rigar da suka gaje ta, ta Annabi Ibrahimu ce, tana cikin jikinsa sanda aka jefa shi a cikin wuta. Saboda haka kuma shi sai ya sa'a, sanda aka sa shi a rijiyar nan, wannan rigar dai ita ce a jikinsa. Saboda haka akwai wani ƙanshi a jiki wanda Jibril ya kawo masa ita, aka ce ku ba gashi nan a je a sa masa. Ba a saka shi a cikin dukkanin wanda yake cikin wani mai ibtila'i face Allah sai ya warkar da shi in ya ce ƙanshin wannan riga. To an ji yadda kayan annabawa su ma suke zama akwai karama a cikinsu. Hatta riga ta annabi wato tana da wata hususiya, ba irin sauran riguna take ba. To yaya rigar annabi an ce a je a jefa ta a fuskar wanda ya makance, ganinsa zai dawo? Wannan riga ce ta kawai annabi ya saka ta, ta taɓa jikinsa. Ya kake gani kuma idan da wani abu ne na ɓangaren jikin annabin wanda rigarsa za ta dawo da gani? To.
To ya ake gani idan da za a samu kuma farcensa ko gashinsa ko wani abu da yake na cikin jikinsa? Idan har rigar Annabi Yaqubu, sauran rigar annabawa za ta samu karama, ta sami keta al'ada, to ya rigar manzon Allah, ya gashin manzon Allah, ya wani abu na jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? A fili Allah yana gwada mana cewa wanda suke ma'abota girma a gurinsa, ina ba su wata alfarma ta daban, duk abin da ya shafe su ma mai wannan alfarman ne.
وأتوني بأهلكم أجمعين.
Ku je ku zo min da dangin ku baki ɗaya.
ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون.
Lokacin da wannan ayari ya bar ƙasar Arishi Misra, to sai mahaifin nasu yake cewa ni fa ina jiyo ƙanshin Annabi Yusufa, ba dan kada ku ƙaryata ni ba. An ce iska ta ɗauko wannan ƙanshi na Annabi Yusuf ta kawo masa daga tafiyar kwana 8 ko sama da haka.
قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.
Suka ce wallahi hakika kai kana cikin zafin soyayyarka wanda yake da daɗe.
فلما أن جاء البشير ألقيه على وجهه فارتد بصيرا.
Lokacin da wannan ɗan albishir ya je masa, an ce shine Yahuza, wanda ya zama shi ya kai masa labarin cewa kura ta cinye Annabi Yusuf. Saboda haka ya ce a bashi kuma ya kai labarin farin ciki. Ina zuwa ya je da wannan riga ya jefa masa a fuskarsa kamar yadda Annabi Yusuf ya faɗa, sai ganin sa ya dawo.
قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون.
Annabi Yaƙub ya ce ai na gaya muku ni ina sane da abin da ku ba ku sani ba ne daga Ubangiji.
قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا.
Suka ce ya babanmu, ka nema mana gafarar Ubangijinmu ga zanuban nan namu.
إنا كنا خاطئين.
Hakika mu mun kasance ma abota kuskure.
قال سوف أستغفر لكم ربي.
An ga kuma wani tawassulin ko? Inda wato na ƙasa zai duba na sama da shi ikara wa Ubangiji shi. Ai su ma waliyai ne, bayan Allah ne, 'ya'yan annabi ne. Su ce suna neman gafara Allah masu kaɗai, su ma su ce Allah ya masu gafara su kaɗai, amma sun san mahaifinsu yana gaba da su. Gashi ya haife su, gashi kuma shi annabi ne kuma rasuli ne, martabarsa da girmansa a gurin Ubangiji ta fita su. Saboda haka suka zo suka risana suka ce kai muke so ka ce Allah ya mana gafara. Irin yadda Allah yake cewa da wanda suka zalunci kawukan sun je gaban annabi sun ce ya Rasulullahi, ce ni Allah ya mana gafara. Annabi ya koma shi ma an ce an je gurinsa an ce ce ni Allah ya gafara. Tawassuli ne wannan. Allah yana tabbatar mana da shi. Ka yi wa kama kafa da Ubangiji wanda yake mai girma a gabansa abu ne tabbatacce a cikin Alkur'ani. Ko da annabi ko da waliyi ko da aiki kyakkyawa, duk ana kama kafa zuwa Allah kuma Allah ya biya buƙata.
قال سوف أستغفر لكم ربي.
Ce da sanar zan nema muku gafara Ubangiji na.
إنه هو الغفور الرحيم.
Yanzu annabin Allah bai san cewa tawassuli ba kyau ba, sai kai ka sani. Annabi Yaqub an ce nemi gafara Allah, ya ce zan nema muku gafara Ubangiji. Inda kuskuren shi kamata ya ce a ba ni zan nema muku ba, ku ku nema da kanku, kuma ku gaya wa Allah ya zai muku. Suka ce yayi, ce to zan yi. Ashe ya san wannan abin daidai ne kenan. To annabawa ma ashe kadamin cewa tawassuli abu ne na daidai, wannan hanya annabawa ce. Domin inda kuskure ne a take zai gaya musu ni ba zan nema muku gafara ba, a ba kyau haka, babu kyau, kuma ku ce Allah ya muku gafara da kanku. Sai ta zan muku. An ga ya tabbata.
إنه هو الغفور الرحيم.
Wallahi Allah shi ne mai gafara mai rahama ga bayinsa.
فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين.
Lokacin da suka shigo ga Annabi Yusufu, sai ya tattara ɗan uwansa Bunyamin zuwa gare shi, ice ku shiga cikin garin Misar in Allah ya yarda kuna amintattu.
ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا.
Suka shiga zuwa gare shi. Annabi Yusuf ya zo ya hau kan gado, ya ɗauko mahaifinsa ya zaune da shi a dama, mahaifiyarsa ya saka ta a hannun hagu, shi kuma yana tsakiyar su akan karagar mulkin Misar. Suka zo gaba ɗayansu ‘yan uwan nan su 10 suka faɗi suke sajada. Abin nan da suke gudu a cikin mafarki suke ƙoƙarin yadda za su kawar da shi, sai gashi Allah ya tabbatar da shi, ya tabbata a gaske.
وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا.
Annabi Yusuf ya ce ya babana, Wannan shine fassarar mafarkin nan da na gaya maka tun kafin Ubangiji bai bayyana da shi ya zama a fili a sarari ba.
وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي.
Kuma Ubangiji na ya kyauta gare ni sanda ya fito da ni daga cikin kurkuku. Bai ce daga rijiya ba, tunda an ce kuma ya wuce kada ya kunyata su. Ya fito ni daga cikin kurkuku, ko kuma ya kawo ku daga ƙauye kuka zo cikin birnin Misra bayan shaiɗan ya ɓata tsakanin ni da ku.
إن ربي لطيف لما يشاء.
Wallahi Ubangiji na mai taushi ne ga abin da ya so.
إنه هو العليم الحكيم.
Wallahi Allah shi ne masani da halittarsa, mai hikima cikin tsarinsa a gare su.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث.
Ya zauna, mahaifansa da mahaifiyarsa da mahaifinsa sun zauna tare da Annabi Yusufa shekara 24 a wata magana. Suka zauna har zuwa lokacin da ya ga alamun wato mutuwa ta gabato masa shi Annabi Yakubu. To sai ya wasiya ga Annabi Yusufa, ya ce ina fatan in ajalina ya sauka ka je ka binne ni wato nan ga mahaifina, ka tafi ka binne ni kusa da mahaifina. Annabi Yusufa da kansa ya je ya kai Annabi Yaquba ya binne shi kusa da mahaifinsa, kusa da Sayyidina Ibrahim alaihi salatu wasalam. Saboda haka wato ije nan ma ga wani neman albarkar shi Annabi Yakubu yana sha'awace a kai shi kusa da Annabi Ibrahim, shi ma neman albarkaci. Shi ne abin da muke faɗa, abin da za a ga mutane masu wayo sai su ce a kai su makabartar da an san akwai wani fitaccen bawan Allah suna ƙaunar su arzikinsa. To irin wannan annabawa ne sai koya mana wannan abu. To abin da ya tabbata kenan.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث.
Annabi Yusufa ya zauna bayan rasuwar mahaifinsa shekara 23. To lokacin da mulkinsa ya cika kuma ya tabbatar da cewa ba wata dawama sai ga Allah subhanahu wata'ala, to sai ransa ya begantu zuwa mulkin da baya karewa. Yace ya Ubangiji na, hakika kai ne ka bani ni daga mulki kuma ka sanashe ni abin da yake na ilimin fassara mafarkai.
فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة.
Ya mahalicin samai da ƙasai, kai ne majibancin lamarina a cikin duniya da lahira.
توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Ka karɓi raina ina musulmi, ka riskar da ni daga bayan kamar nagarta na annabawa. An ce bayan wannan addu'a Annabi Yusuf ya rayu sati ɗaya, sannan Allah ya karɓe shi.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك.
Sarki ya tabbata wa Allah wanda babu karewa cikin mulkinsa. Wannan yana cikin labarin gaibu da muke wahayinsa ya zuwa gare ka ya Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون.
Baka kusa da yan uwan Annabi Yusufu lokacin da suka haɗa lamarinsu suna makirci ga Annabi Yusufu.
وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين.
Yawancin mutane ba su kasance masu imani ba ko da kana mai kwaɗayi cikin imanin nasu.
وما تسألهم عليه من أجر.
Baka tambayan su lada bisa yi da aikin Alkur'ani.
إن هو إلا ذكر للعالمين.
Shi Alkur'ani bai kasance ba sai wa'azi ne ga talikai baki ɗayansu.
وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها.
Akwai da yawa daga ayoyi da suke nuna wahadani nan ta Allah a cikin samai da ƙasai da mutane suke wucewa ta gabanta, sannan suke bujirewa gabaran tunani a cikinta.
وهم عنها معرضون.
Amma su masu bujirewa ne gabaranta.
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Yawancinsu ba sa ba da gaskiya da Allah sai shirkantawa suke da shi.
أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون.
Yanzu sun amince da cewa wani mai lullubewa na bala'i na azabar Allah ya zo musu, ko kuma alƙiyama ta zo musu lokacin da ba sa tunaninta.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله.
Faɗa musu ya sallallahu alaihi wa sallama, wannan abin da nake kansa ɗin nan shine tafarki na da nake kira zuwa gare shi, zuwa Allah.
على بصيرة أنا ومن اتبعني.
Ina kira a bisa basira da hujja, ko ba kowa nake kirawowa ba sai kaina da ni da wanda ya bi ni.
وسبحان الله.
Sarki ya tabbata wa Allah gabarin abin shirkantawa.
وما أنا من المشركين.
Ni ban kasance daga mushrikai ba.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحي إليهم من أهل القرى.
Wai ko gaban ka ba ya Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai mala'iku daga ma'abota alƙaryatu da ake wahayi zuwa gare su.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم.
Me yasa ba su tafiya a doron ƙasa ba su duba su gani ya ƙarshen waɗanda ke gabanin su ya kasance ne daga al'ummatai da Allah ya halakar da su saboda ƙaryata annabawansu?
ولدار الآخرة خير للذين اتقوا.
Wallahi gidan lahira shi ya fi alkhairi ga waɗanda suka tsoraci Ubangiji.
أفلا تعقلون؟
Me yasa ba ku hankalta ku ba da gaskiya?
حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فننجي من نشاء.
Haka dai lamarin ya kasance har sai lokacin da manzanni suka ɗebe haso daga taimakon nan na Ubangiji, suka ɗauka cewa su kamar ma an ƙaryata su. To a wannan hali sai taimakon Ubangiji ya zo musu.
ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين.
Ba a kawar da azabanmu daga mutane maɓannata.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب.
Wallahi izinace izinace sun kasance cikin labarin annabawa ga ma'abota hankula.
ما كان حديثا يفترى.
Shi Alkur'ani bai kasance zance ne da ake kirkiro shi ba.
ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Sai dai shi Alkur'ani ya kasance gaskatawa ne ga abin da ke gabansa na talifai da bayanin dukkanin abin da ake buƙata zuwa gare shi na lamarin addini da shiriya daga bata da rahama ga mutane masu imani da Ubangiji.